Madalla, a gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na karin kumallo. Inda a yau a wannan ɓangare muke tare da Nuruddin Abdallah, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum, wanda tare da shi ne za mu yi sharhi akan manyan labaran da suka yi fice. To Nuruddin, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare. To ne za mu cewa batun a kusance labaran da suka fi fice a jaridun yau dai ya bai rasa nasaba da yanayin yadda shugabancin jam'iyyar APC aka rusa shi, wanda ke bayan taron da kwamitin rikon kwarya ya kai ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, an rusa kwamitin, sannan kuma an ƙara barin shi shugaban rikon kwarya na kwamitin, wato gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, da ya ci gaba da sake jagorancin wannan kwamiti na tsawon sabon kwamitin da aka sake yadda ya ci gaba da jagorancin ragamar jam'iyyar na tsawon wata 6. Sannan akwai kuma batun wato rashin kammaluwar zaɓe da ya faru a jihar Zamfara, wanda yake jam'iyyoyin guda biyu ne ake sa ran za su fafata, amma kuma dab da zaɓen ya kusa sai muka samu labarin cewa ita jam'iyyar adawa a jihar Zamfara kenan, APC, ta janye daga wannan zaɓe, bayan wanda yake zaɓen da aka yi na kwanakin baya ne nuna cewa zaɓen bai kammalu ba saboda rashin samun ƙuri'un da ya kamata a ce an sun kai ga, amma an bayyana, ita hukumar zaɓe ta bayyana wanda ya lashe wannan zaɓe. Sannan kuma za mu duba batun abin da ya shafi tsaro, inda gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum yake maganin cewa ai duk da kashe-kashen da ake a yanzu haka, gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari ba za mu a taɓa haɗa ta da gwamnatocin baya ba. An samu ci gaba wajen yaƙi da ta'addancin nan a sassa daban-daban, inda wato abubuwa da kuma irin ci gaban da aka samu wajen yaƙi da ta'addancin nan. To bari mu fara da shi batun rusa shi wannan shugabancin riko na jam'iyyar APC da aka yi na kwamitin rikon kwarya kenan, da kuma sake ba shi shugaban kwamitin da ya ci gaba da jagorancin. Bisa yadda kake ganin abubuwan da dimokuraɗiyya da ke tafiya da kuma irin rigingimu da yi yawa a cikin kanta jam'iyyar APC, da kuma yanzu abubuwan da wannan kwamitin ya yi, kana ganin kwamitin har ya taka rawan da yake har ya ciri tutar da za ta sake bashi wa'adi na wata 6?
Eh, Malam Aminu, kusan ana iya cewa kwamitin ya taɓuka wani abu. Kwamitin ƙarƙashin gwamna Mala Buni. Kuma dalilin shine, idan ka duba irin yadda jam'iyyar take kafin a kawo shi, ka tuna ya karɓa ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan Edo kuma shugaban ƙwadago na ƙasa Adam Oshiomhole ne. Kai kuma ka san irin abin da suka faru lokacin da Adam Oshiomhole ke shugabancin wannan jam'iyyar. Abin da kai kayi maganar Zamfara yanzu, ai abin da ya faru a Zamfara, Adam Oshiomhole yana da ummu, shine ummul aba'is. Abin da ya faru a Edo shine ummul aba'is. Abin da ya faru a Imo shine ummul aba'is. Ya zo ya rikita jam'iyyar ne. Adam Oshiomhole, in ka tuna, tsohon shugaban kwadago ne na ƙasa. To kuma ita jam'iyyar APC, in banda ɗan basirati, ba ka kawo mutum irin wannan jam'iyyar da ke mulki. Idan da APC tana jam'iyyar adawa ne, da Adam Oshiomhole perfect zai iya play na wannan role ɗin. To amma su suka kafa mulki, yana faɗa da gwamnoni, yana faɗa da ministoci, ya ɗauki wasu wani ƙarfi wanda ba a san inda ya samo shi ba ya ɗora maka shi. Haka aka yi zaɓen 2019. Ka duba abin da ya fara a Zamfara. Jam'iyyar APC ta cinye duk zaɓuɓɓukan da aka yi: gwamna, majalisar jiha, majalisar dattijai, majalisar wakilai. Amma saboda ya kasa sasanta rikicin da ke tsakanin jam'iyyar ƙarƙashin gwamnan wannan lokacin Abdulaziz Yari da kuma Sanata Marafa da sauran mutane takwas ko tara nan su Wakala da sauransu. Duba abin da aka yi, suka kasa sasanta kansu. Ba PDP ta je kotu ba ai, because PDP kwata-kwata ba ta ci zaɓe ba. Ɗan APC ne je kotu, aka ɗauki haka ji har kotun koli, yana zaune yana kallo. Kes ɗin ya zo ya lalace, abubuwa suka rincaɓe, aka ɗauki wannan gagarumar nasara da jam'iyyar APC mai mulki ta ce aka ba yan PDP, wanda ba su taɓa tunanin za su ma ci zaɓe a Zamfara ba. Duba abin da ya a Edo, inda ya faɗa da gwamnan shi, yaron shi da ya kawo Mala Buni. Idan ka dube shi, za ga saɓanin Adams Oshiomhole ne.
Wancan yana da zafin rai, yana da fada, yana ji da kai. Wannan kuma za a ga ba haka ba ne. Shi yasa idan ka duba 'yan watannin da aka bashi nan, ai akwai mutanen da ya dawo da su jam'iyya.
Wanda ke na ga har wata riba da suka samu na dawo da gwamna ma musamman daga jam'iyyar PDP.
Yawwa, ka gani. Abu na biyu, zai sake sabunta zaɓuɓɓuka, rajistan jam'iyyar. Akwai haɗari nan a mahangata. Haɗarin shi ne, dama kuma dole ne a yi zaɓen shugabannin jam'iyya a ƙananan hukumomi da kuma jihohi da kuma ward ward, gundumomi. Saboda yanzu kaga duk da kana ganin saura shekara 3 da zaɓe ko kafin wa'adin gwamnatin da ya ƙare, yanzu zancen da muke yin nan, sanatoci, ministoci da ma wasu 'yan majalisar wakilin tarayya sun riga sun wasa wuƙaƙensu, suna so su zama gwamnoni a jihohinsu. Kuma mataki na farko shine dole ne ya zama jam'iyya a ƙaramar hukuma da jiha suna aljihunka. In kai malami ne yanzu misali kana so ka yi wannan, to yanzu ka gani yaƙin da za a je a yi kenan.
To Abdullahi, za mu ci kusan kamar babban matsalar da ma ita kanta jam'iyyar ta samu a wancan karan, yanayin da aka yi zaɓe tun daga mataki na mazaɓu, kusan ce mataki tun daga wato mazaɓi, tun daga ward kenan za a ce, har zuwa sama, wanne ke tun da aka fara samun kurakurai, wanda ke kuma rashin ɗinki wannan baraka tun daga matakin har zuwa na jiha har zuwa na tarayya isa jam'iyyar rigingimu suka mata yawa. Wanda ke a wannan lokacin an tunanin tun da an fara an samu matsala tun a farko, daga farko kila za a ɗinke ta kamun ta zo ga mazaɓa ko kuma kamun ma ta je ga local government har zuwa jiha, amma da hakan ta gagara. Wani ke kuma yanzu ma abin da za a ƙara koma kenan. Kuma mun san a tsari na jam'iyya, tun da tsari ne wanda ake na 'yan delegate, yawanci aka amfani da delegate ne, wanda yake da yawan delegate da executive za ga shi yake da damar da zai iya cin zaɓen fidda gwani. To wannan ma kuma kamar yadda ka faɗa din, kusan kowane suna nan suna shirin, tun da an ce da an rusa ne ma gaba ɗaya tun daga matakin tarayya har zuwa mazaɓu. Kana ganin mai Malan yana da wato hikimar da zai iya kawo wani dabaru wanda yake wanda a wancan karan ya kasa ba da gudunmawar da za a yi wannan abun, wannan karan kuma ba a samu irin wannan matsalar ba koko?
Eh, to abinda zaka duba, wancan karan shi sakatare ne na jam'iyyar ta ƙasa, ba shi ke da wuƙa da nama ba. Sannan kuma kamar yadda na faɗi, rigingimun nan sun ta'azzara ne. Wuta ce ta ɗan fara ci haka, maimakon a ɗan ɗibi ruwa a bokiti a zuba mata ta mutu, sai a batta ta haɓaka, iska na daɗa ruru ta tana ruru ta cinye ko'ina. Abin da ya faru zamanin ƙarƙashin shugabancin Adam Oshiomhole kenan. To tunanina shine su ita hatta shi kanshi shugaban ƙasa da kuma shi Mala Buni, ai Mala Buni kamar shugaban ƙasa ya yarda da shi ne, shi yasa aka zo aka saka mishi jam'iyyar haka, duk da yana gwamna ne mai ci a yanzu. Bai yi tsammanin zai maimaita abin da Adam Oshiomhole ya yi ba. In ka tuna lokacin, ai matsalolin shine idan baka shiri da gwamnanka, gwamnanka zai ce a cire ka. Kuma lokacin akwai raɗe-raɗin cewa an ta raba kuɗaɗe. To ni ina fata yanzu kuma idan ka duba, ka ɗauki PDP, duk da matsalolinta, tana ta san yadda take magance matsaloli na cikin gida irin wannan.
Ba tare da yan tafiya kotu ba, kamar da wannan aka dinga fama da zuwa kotu.
Kotu ba. To ina fata, ina ganin Adam shi Mai Mala Buni ya koyi darasi abin da ya faru kafin zaɓen 2019. Sannan kuma yanzu kuma da yake kasan mutum ne ba mai kushi ba, kuma ba irin Adam Oshiomhole ba ne, ka gane, wanda yana ganin shi kaza ne, ya yi NLC chairman kuma ya yi gwamna sau biyu, ka gane. Idan yanzu misali a jiha, misali ka ɗauki misali jihar Kaduna ko jihar Katsina, akwai matsala. Mala Buni da na sani yana iya zuwa duk waɗanda suke
da takun
da takun sakan nan, yana iya bin su ɗaiɗai ɗaiɗai. Oshiomhole ba zai maka haka ba. To kuma wani lokaci abubuwan shi ne wani yana ganin an cutata mishi, kuma an ce mishi abin da ake cewa "You can go to hell", ka gane, sai ya ji abin da ya samu da abin da ya faru da Marafa kenan a Zamfara. Idan da APC lokacin suka zo, aka zo aka ce a sasanta, kai Yari ya mun yadda kai ne gwamna, Marafa kai sanata ne, wannan abin akwai gaba. Abin da PDP ta ringa kenan, Kai Marafa, za mu riƙe maka kujerar Senate ɗin, ka je Senate ɗinka. Kai kuma gwamna, yau za mu bar maka ɗan takarar gwamna, amma za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Duk wani ƙara da aka yi kotu da waya da waya da a janye. Amma ba a musu haka ba. So an bari kowa na cin karen shi ba babbaka ne. Abin sai ya zama kamar ba manya, ba mai cewa a yi, ba mai cewa kada a yi. Ka gane? To shi Marafa shi lokacin abin da yake tunani shine, ok, tun da kai ka ce kai gwamna ne, to zan nuna maka cewa ni ma zan iya ba haka. Shi kuma Yari yake gani, to ai a gwamna ni ke da wuƙa da nama a jiha.
Yana da wani Ikon, eh.
To abin da ya faru kenan. To amma ina ganin wannan karan kuma, kamar yadda na ce maka da farko, akwai bambanci na halayya da yadda suke mu'amala tsakanin shi Mala Buni da Oshiomhole.
To tunda muna magana akan abin da ya shafi ta kanta Zamfara ne, tunda kusan duk lokacin da za a kawo yawan rigingimu da aka samu a wancan zaɓen, ko kuma in ce a ita kanta jam'iyyar APC din, kusan jihar Zamfara za ka kusan ita ke fara kawo misali. To a wannan karan ma zaɓen cike gurbi da aka yi na dan majalisa a Bakura, a ita kanta je jihar Zamfaran an ƙara samun rashin jituwa wannan wanda ke tsakanin manyan jam'iyyun ne, ita jam'iyyar PDP take ita da mulki yanzu da kuma ita kanta jam'iyyar APC ta koma yanzu ita ce jam'iyyar adawa, wanda ke hatta kai ita kanta jam'iyyar APC ma ta ce ta janye daga batun sake kammala wannan zaɓe da aka yi, tunda an yi zaɓen, to amma rashin samun wato yawan ƙuri'u da za a bayyana jam'iyyar ta ci ta samu nasara yasa aka ce to dole sai an sake kammalawa. Wanda ke dai zaɓen ya nuna cewa PDP ta samu ƙuri'a kimanin 18,645 ne, ita kuma APC wato ta mai adawa ta samu ƙuri'a 16,464 ne, wanda ke kusance tsakaninsu akwai bambancin ƙuri'a da ya kai kimanin 2,181. To a yanzu ita kanta PDP kusance APC ta janye daga wannan zaɓe. To za mu yi cewa kusan tamkar reshe ne juya da mujiya, wanda yake a da an riga san cewa jinin jihar Zamfara ita jam'iyyar PDP ba ta taɓa samun yin wani abun a zo a gani a wannan jam'iyya, amma kuma wannan karan daga samun wannan samun wannan abu a cikin sauƙi yanzu kuma ta karɓe shugabanci, ko kuwa kake gani abun?
Eh, ni ba abun mamaki ba ne. Ka san abin da yasa ne malamin na ce ba abun mamaki ba ne? Siyasar mu a Najeriya tun da muka dawo mulkin demokradiyya shekara kusan 20 da wani abu kenan, siyasa ce ta kuɗi da ƙarfin mulki. A'a, ba wai jama'a ba ne ga wanda suke so, a'a, siyasa ce ta kuɗi da kuma ƙarfin mulki, wanda kuma duk wanda ke da madafan iko a hannun shi, waɗannan abubuwan suna ƙarƙashin shi ne. Abinda wannan siyasan zaɓen ɗan majalisa da za a yi a Bakura, abu biyu. Na farko, dole ne a ta wannan in ka duba an yi sare-sare, bai yi tsammanin har da an ce jami'an INEC ma guda biyu sun bata.
Sai daga baya ma an ce wai an gano su daga baya.
To ka san abin da ya faru ne? APC wanda ita ta ci zaɓe, babban kotun koli ta ƙwace ta ba PDP, ba su taɓa tunanin za su ci zaɓe ba. Wannan zaɓen na Bakura, APC za ta nuna cewa fa mu ke da Zamfara.
Har yanzu duk da cewa dai wani tsautsayi ne ya zo.
Tsautsayi ya zo, wani azal ta faɗo musu, an ƙwace an ba. Sannan su kuma PDP ƙarƙashin gwamna Matawalle, to fa mu ne fa yanzu akwai sabon tsari. So kowa zai fito da kuɗaɗe, yan daba, kuɗaɗen da za a yi bribing ɗin jami'an tsaro, in ta kama ma ta jami'an hukumar zaɓen.
Zaɓen su kansu.
So naira na bugun naira ne, daba na bugun daba ne. Su APC za su nuna cewa fa eh, azar ta faɗa mana, an ƙwace mana, amma fa har yanzu muna nan.
Muke da mutane.
Muke da mutane, ba gudu babu ja da baya. Shi kuma Matawalle dole ya nuna ma jama'a cewa fa yanzu ni ne, ni a gwamna.
Wato idan abin da Wato idan kiɗa ya canza.
Yawwa. To shi yasa duk wannan abin da ma is suspected. To amma abin da nake so da gane su ne, su ma yanzu APC a Zamfara su ma su ɗanɗana abin da sauran jam'iyyu ke ɗanɗana tun daga 1999.
Wato idan suna adawa kenan.
Tun daga sun yan adawa.
To daga A bari mu je ga sha'anin harkar tsaro, wanda yake mun riga mun ga halin da aka shiga tsakanin nan, musamman inda abubuwa suka yi kamari a jihar Borno.
Wanda za mu iya cewa mun ga a kwanakin baya irin ɗan gajeren kusan ɗan kwanaki kaɗan da suka wuce da aka yi mutane yankan rago, kusan ana magana kusan mutum 100 ko kuma 100 da wani abu ma. To amma kuma ana cikin wannan yanayi, duk lokacin da kiraye-kiraye yawa ga ita kanta gwamnati, ana ganin akwai gazawa, kuma suna ganin a kori shugabannin hukumomin tsaro shine mafita, wasu kuma suna ma an fara kiran shi shugaban kasan ma kawai a tsige da sauransu. Sai ga shi kai gwamnan jihar Borno, wanda ya ba da goyon bayan cewa yana ganin lokaci da ya kamata ɗauko sojojin haya da zo su yaƙin ta'addan nan, kuma ya fito shi yake maganin cewa ai duk da kashe-kashen da ake yi fa, ita kanta wannan gwamnatin ta shugaban kasa Muhammadu Buhari ta taka muhimmiyar gudunmawa fiye da gwamnatoci na baya wurin yaƙi da ta'addancin nan. Ya kallaci wannan kalamai?
To, Farfesa Zulum kamar ya amai ya lashe ne. Farfesa ne, malami ne jami'a, kuma mutum ne mai ƙoƙari da kumaji, yana abin da sauran gwamnoni ba sa yi. Wanda ni tun zuwan shi nake ce mishi a ringa sara ana duban bakin gatari, musamman abin da ya shafi tsaro. Harkan zuwan shi Baga sau biyun nan, inda akwai za a ga an nuna majigin, ai mun ga majigin inda 'yan ta'adda suka buɗe ma motocin shi wuta, a kashe ma wasu jami'an tsaro sauransu. To, makon da ya wuce shi ke da shugaba Buhari tura tawaga na ta'aziyya ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar dattawa. A cikin abubuwa shida da ya nema, ya ce a dawo da sojojin haya. A dawo. To, Malam Aminu, ya zai ce a dawo da sojojin haya idan abin bai ta'azzara ba? Hakika lokacin da Jonathan zai tafi ya taɓuka abin da ya taɓuka. An ja ɗauko sojojin haya daga Afirka ta Kudu da Ukraine, sun zo sun kwato ƙananan hukumomi kusan 14 ko 15 cikin 16 ko 17 ɗin da ke hannun 'yan ta'adda a lokacin kafin a yi zaɓe. Amma suna tafiya, kamar yadda duk bayanai suka bayyana daga baya, waɗannan sabbin jami'an tsaron, shugabannin hukumomin tsaron nan, suka ce ai za mu iya yi, baka buƙatan sojojin haya. Sojojin haya na aka sallame su. Wannan yan ta'adda suka sake dawowa inda da suka kakame ɗin nan. Ko bayan ma haka suka zo suka fito da irin wani yanayi, wani irin kisa na wulakanci, wani kisa na rashin tausayi. Kuma tun lokacin ai muna ga ana gaya mazulum a bi abin sese sese. An sha nuna shi da shi da sojoji suna musanyen yawu.
Lokacin da ke ƙoƙarin ganin an shiga Bagadin nan.
An shiga Baga da sauransu. Kuma har lokaci ake cewa ai ba arewa ba, har postar shi ake yi, shugaban kasa 2020 Zulum 2023. To maybe yanzu misali ya fara karatun ta natsu cewa fa abin da yake tunani da ba haka ba ne. Abin nan wani abu ne yana da sarƙaƙƙiya sosai. Ya ce a kawo sojin haya, ba sati ɗaya yanzu ya zo yana cewa ai shugaba Buhari, dama mu ce shugaba Buhari ya gaza ba. Mu abin da muka ce shine ya ƙoƙari hakika, amma abin nan ya zo ya sake dawowa sabo. Kuma yawancin abin da 'yan Najeriya ke gani shine saboda shugabannin tsaro da naɗa kusan shekara 5 da suka wuce su ne suka gaza, su ne suke ba shi shawarwari, waɗanda kuma shawarwari nan da suke ba shi ana ganin guragun shawarwari ne da sauransu.
Akwai buƙatar To Allah sauke. To duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridan na wannan rana saboda hadirin na lokaci. A madadin shi bakon namu, wato Nuruddin Abdullah, wannan gaya muku cewa dan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda ya kasance tare da mu a wannan ɓangare. To Nuruddin, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda ɓangaren ne za mu haɗa ku da wasu gwaggon 'yan jarida don su kawo muku mana fashin baki da kuma ƙarin haske akan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka ne ke kasance tare da Umar Faruk Musa a Idon Mikiya kashi na biyu.